يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka ‘yan uwana, iyayena masu albarka, ina mana gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, a cikin wannan gari na Mubi, jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna yinin 1 ga watan Ramadana, mun shiga daren 2 ga wata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibada da muka gabata. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Wannan wata da muka shiga ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala, kar ka samu ya asaranta. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka samu ribaci wannan wata. Allah, ka yi mana arziki da ikhlasi cikin ayyukanmu. Inda muke yi ba daidai ba, Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa. Inda muke yin daidai, Allah ka ba mu istiqama, ka ba mu tabbaci, ka ba mu tabbata akan wannan ɓangare din, kuma ka karɓi ayyuka da muka gabata. A waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Ta'ala ya gafarta musu. Mu da muke raye, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rayar da mu da imani. Idan muka tashi mutuwa, Allah Ta'ala ya ɗauke mu da kalimatun shahada. Idan muka tashi tashiwa daga cikin kaburburarmu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu tare da manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin suratul Isra, sura ta 17 daga jerin gwanon surorin Alƙur'ani ta sama, kuma mun tsaya akan aya ta 90 a cikin wannan sura. Insha Allah ta'ala, saboda munasabar ayoyin, za mu koma daga kan aya ta 89 zuwa ga abin da Ubangiji Ta'ala ya sauƙaƙe mana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana arzikin ikhlasi a lokacin da muke karatu, da lokaci da za mu karasa karatun, da lokaci da kuma za mu yi aiki da karatu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zame hujja a gare mu, ba hujja a kayan mu ba. Allah ya samu wanne da duniya lafiya. A kuma yau insha Allah ta'ala, ni da Aramma Abdulsalam a Umar, insha Allah ta'ala da shi ne za mu yi wannan karatu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dafa mana baki ɗaya. Ya tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Jazakumullahu khaira. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana magana akan Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, Walaqad sarrafna fi hadha lin-nasi fi hadha al-Qur'an, hakika mun bayyana wa mutane, hakika mun nau'anta misalai ga mutane, fi hadha al-Qur'an, a cikin wannan al-Qur'ani, min kulli masal, mun buga kowane misali da ya kamata ɗan adam ya gane, to mun buga misali da shi a cikin wannan alkur'ani ne. Mun buga misali da kuda, mun buga misali da soro, mun buga misali da kalimatu tayyiba, mun buga misali dukkan misalai da ɗan adam zai gane Allah Tabaraka wa ta'ala da su. Hakika mun buga misalai a cikin wannan alkur'ani domin mutane su gane Allah kuma su gane tafarkin gaskiya su yi riko da shi. Allah ta'ala ya ce fa'aba aksarun nasi illa kufura, amma da yawa yawar mutane sai suka ki yin amfani da wannan misalai da Ubangiji ta'ala ya buga don su gane gaskiya, illa kufura, face sai dai musu da kuma riko da ta hanyar kangarewa Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana irin hidima da Kur'ani take yi mana wajen shiryar da rayuwarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tabbas lallai ya buga misali. Kalmar walaƙad sarrafna, wannan shine kira'a ta jumhur. A walaƙad sarrafna linnasi fi hadha alquran. A an samu wasu qurra sun karanta walaƙad sarrafna linnasi fi hadha alquran. A kalmar sarrafna malaman tafsiri sun fassara shi har da fuskoki guda uku. Wasu malamai suka ce kalmar sarrafna yana nufin ai wala kad bayyana, hakika mun bayyana a cikin wannan alkur'ani mai girma. Wasu malamai kamar yadda Nasiru Sa'idi ya faɗa a cikin littafinsa Taisirul Karimur Rahman yake cewa ma'anar sarrafna a wannan gaba ana nufin walakad nawwa'ana, hakika mun nau'anta muku misalai, misalai daban-daban Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a cikin alkur'ani mai girma ta yadda mutane za su gane Allah, su bi Allah, su yi riko da tafarkin Allah domin su samu tsira a gaban Allah a gobe alkiyama. Amma fa'aba aksarun nasi, da yawa yawan kafirai daga cikin mutane sun ki yin imani da wannan alkur'ani, ko sun ki yin imani da waɗannan misalan, illa kufura, sai dai kafurcewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sare mu da kafurci. Allah ta'ala ya ce irin nau'ukar kafurci da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ga sunan, wa qalu lan nu'mina laka hatta
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu, Allah ta'ala ya ce suka ce lan nu'mina laka, suka ce ya Muhammad, lan harfu nafiyin wa nasbin wastikbalin, suka ce lan nu'mina laka, wallahi ba za mu taɓa imani da kai ba. In kana so mu yi imani da kai, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, Sai ka buɗe mana hanyoyi na ruwa suna ɓuɓɓuga daga cikin wannan ƙasa, muna ganin mare-mari na gudana. Kaga ƙasar Makka ƙasa ne na Sahara, babu ruwa a wannan wajen. Saboda haka suka ce idan kana son mu yi imani, to ka fito mana da mari-mari, mu ga hanyoyin ruwa, ruwa ya sake daga cikin gonakinka ko daga gidaddajinka, ruwa na fitowa yana gudana a kan ƙasa sai ta jika garin Makka gaba ɗaya. Hatta tafjura lana min al-ardi, sai ka fito mana daga wannan ƙasa tamu da ba ta fito da ruwa, yambu'a, idanuwar ruwa wanda yake ɓuɓɓuga daga cikin ƙasa. In ba za ka iya wannan ba, au takuna laka jannatan, to ko kuma takuna laka jannatun, ta kasance kana da wani lambu, min nakhilin, lambun na dabino, wa inabin, da kuma inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, muga a tsakanin waɗannan itatuwan na inabi da dabinnai da sauransu a cikin gonanka ruwa na gudana tsakanin waɗannan itatuwa da wato katangin gonakinka ruwa na gudana, ya wato kowa na burin ya zo wannan wajen ya huta. Idan ba za ka iya wannan ba, to ga zaɓi na uku: autus kiɗa sama'a alaina kisafan, autus kiɗa sama'a alaina kam, autus kiɗa sama'a kama za'amta alaina kisafan, ko ka sarayo da sama, ka sa sama ta yanke, ta sarayo ta danne mu, dukkaninmu mu halaka, mu gagara motsi a karkashinta. Kama za'amtu, kamar yadda kake rayawa Ubangijinka zai iya haka. In ba hauka ba? Ko ka sarayo da sama kamar yadda kake rayawa a kanmu, kisafan, wato kiɗa minas sama'i, yanki daga sama ya soko ya danne mu, gagara wato kare kawukanmu. Idan hakan ba zai yiwu ba, auta atiya billahi, to ka zo da Allahnka, wal mala'ikati, da mala'iku, kabilan, jama'a bayan jama'a na kabilu na mala'iku su zo, kana tafiya suna ce gaskiya wannan annabi ya zo da shi. Jama'a, wani sabon ma sai kafirai. Wallahi in ba wanda yake kafuri na gaskiya ba, ba wanda zai iya irin wannan sabo. Ka ji kalmar fa, auta atiya billahi, ko ka zo da Allah, ka zo da Allah, Allah yana ba da shaidan cewa ni ne na aiko ka, kafin nan su yarda cewa kai ɗin nan annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mala'ikati, ka zo da mala'iku, kabilan, muna ganin mala'ikun nan kabilan ai muqabala, wato suna jama'a jama'a, ko kuma iyanan, ana ganin mala'ikun ido da ido kamar yadda ake ganin ɗan adam. Idan ba za ka iya waɗannan ba, au ya kuna laka baitun min zukhrufi, to mu ga gidanka gaba ɗaya ya kasance na zinari. A sa mala'iku, Allahnka ya sa mala'iku su gina maka gida na zinari. Autar ka fi sama'i, in kuwa hakan ba zai yi ba, to muna son mu ga ka hau sama ba tare da matakala ba, ka daddafa ka haura zuwa sama. Idan ma ka hau saman, walan nu'mina lirukiyika, kar ka ɗauka cewa za mu yi imani domin mun san akwai rufa ido, ta iya yiwuwa rufa ido kai mana. Walan nu'mina lirukiyika, ba za mu yi imani da haurawa da kai ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka kawo mana littafi daga gwajar Allahnka muna karantawa, muka ji sako ne daga Allah cewa shine ya aiko ka a matsayin annabinsa. Jama'a, ababe nawa waɗannan ababen duka wai sai annabi ya kawo musu kafin su yi imani da annabi. To ne Allah ya ce wa annabi ya ce musu, kul subhana rabbi, ka ce sarki ya tabbata ga Ubangiji na, Hal kuntu illa basharar rasula, shin na kasance ba abunda na kasance face mutum ne kuma manzo daga gujar Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mutum ne manzo daga gujar Ubangijinku subhanahu wa ta'ala, ni ba mala'ika ba ne, ni kuwa ba Allah ba ne. Allah ne in ya ga dama ya yi waɗannan ababe da kuka tambaya, in ya ga dama kuwa ba zai yi su ba. Waɗannan ayoyi guda uku ko guda huɗu da muka karanta, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana ko tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati kabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama'i wa lan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Waɗannan ayoyi da muka karanta, Imaduddin Ibn Kasir, wanda ya rasu hijira shekara 774, Allah ya ji kanshi da rahama ya gafarta masa. A cikin littafinsa na Tafsirul Qur'anul Karim, kafin shi akwai babban malamin tafsiri a Ibn Jarir at-Tabari, a wanda ya rasu hijira na da shekara 310, a cikin littafinsa Jami'ul Bayan ya kawo wannan kissa kamar yadda Ibn Ishaq a cikin siyar ɗinsa ya kawo sababu nuzul na wannan aya ɗin. Domin mu kara fahimtar ayar, bari mu karanta sababu nuzul sai mu ji irin yadda suka kalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Jarir ya kawo shi da sanadinsa ingantacce daga Abu Kuraibin. Abu Kuraib ya ce haddasana Yunus bin Bukair, ya ce haddasana Muhammad bin Ishaq, haddasani shaykhun min ahli Misr qadima منذ bid'in wa arba'ina sana an Ikrima an Ibn Abbas, daga Ikrima maula ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas habrul ummati. Abdullahi dan Abbas ya ce anna Utubata wa Shaybata ibnai Rabi'a, Utubatu bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a, wa Aba Sufyan bin Harb, da Abu Sufyan bin Harb sarkin Makka a lokacin kafin musuluntarsa, wa rajulan min Bani Abdiddar, da wani mutum daga Banu Abduddar, wa Abal Bakhtari, da Abal Bakhtari aha Bani Asad, dan uwar Bani Asad, wal Aswad bin Abdul Muttalib, da Aswad bin Abdul Muttalib bin Asad, wa Zam'ata bin al Aswad, da Zam'a bin al Aswad, wal Mughira bin wal Walid bin al Mughira, da Walid dan Mughira, wa Aba Jahal bin Hisham, da Aba Jahal bin Hisham, da Abdullahi bin Abi Umayya, wa Umayya bin Khalaf, wal As bin Wa'il. Dukkanin waɗannan kafiran suna daga cikin ashrafu Quraysh, manya-manyan Qurayshawa, manya-manyan kafiran garin Makka. To wa Nubaihan wa Munabbahan ibnai Hajjaj as-Sahmai ijtama'u aw man ijtama'a minhum, daga cikinsu suna daga cikin waɗanda suka taru ba'da ghurubi shams inda zaharil Ka'aba, sun taru da yammaci a wajen ɗakin Ka'aba. Faqala ba'dhum li ba'd ib'asu ila Muhammadin fakallimuhu wa khasimuhu, ku tura zuwa ga Annabi Muhammad, ku yi magana da shi kuma ku yi jayayya, ku kure shi, hatta tu'zaru fihi, har sai kun yanke masa hanzarinsa. Fa ba'asu ilaihi, sai suka aika zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna ashrafa qaumika Lallai manya-manyar mutane daga cikin mutanenka, qad ijtama'u laka liyukallimuka, sun taru, musamman suka taru a ƙarƙashin ɗakin Ka'aba saboda su tattauna tare da kai. Faja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sari'an, manzo Allah sai ya fito da gaggawa. Wa huwa yazunnu annahu qad ba da lahum min amrihi ba da. Annabi yana zaton cewa gaskiya ya bayyana musu, sun zo za su karɓi gaskiya. Wa kana alaihim harisan yuhibbu rushdahum wa ya'izzu alaihim anatahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son, yana kwaɗayi, kuma yana son ya ga ranar da waɗannan mutane sun shiryu. Yana so kuma Allah ya ɗauke musu wannan wahala na kafurci da suke ciki. Domin duk wanda yake kafuri, wanda yake addinin kafurci, tabbas yana cikin wahala. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu wasu suna ganin cewa azumi da muke yi kamar wahala muke yi, amma ka tambayi arni, da azumi da yake yi da wanda muke yi, wanne ya fi wahala? Eh, shi ne zai yi azumi na wuni da kwana, ya ce babu sahur kuma babu buɗe baki. Zai yi azumi 3 days 72 hours. Ko kuma ya ce ya yi azumi amma ba zai ci kifi ba a cikin azumi. E, azumin wai ya wuni da azumi, amma za ka gan shi ya sha shayi, ya ci buredi, ya ci kome da kome, amma ba zai ci kifi ba. Azumin kifi kawai ya yi. Ta ji ɗan reni hankali. Wai kifi kawai, to in baka samu kifin ba ba. Allah shiryar da mu. Saboda haka da suka aika zuwa gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito yana Allah Allah ina ma waɗannan mutane su karɓi shiriya. Hatta jalasa ilaihi, sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya zauna a gaba gare su. Fakalu, sai suka ce masa, jama'a mu saurara wannan maganar da kyau ku ji yadda suka tattauna da manzon Allah. Faƙalu ya Muhammad, sai suka ce masa, ya Muhammad, inna qad ba'athna ilayka linu'zira fika, mu mun aika maka ne dan ka zo mu yanke maka hanzarinka. Wa inna wallahi ma na'lamu rajulan min al-arabi adkhala ala qaumihi ma adkhalta ala qaumika. Suka ce wallahi duk kabilan Larabawa, ka ɗauki Larabawa Qahtaniyuna da Larabawa, dukkan Larabawa da suka wuce, babu balarabe, mutum balarabe da ya shigo wa mutanensa da wani abu sabuwa irin abin da kai ka shigo wa mutanenka da shi. Don haka ka zo mana da addini bakuwa, addini sabuwa, addini da ba mu santa ba. Lakat shatamtal aba, addininka nan tamkar zagi ne ga iyaye, ka zagi iyayenmu, kakanninmu da kakannin kakanninsu, kana zagin su cewa ba su bauta wa Allah ba. Kaga duk lokaci da ka riƙe tauhidi za a ce kana zagin manya. Wannan ba farkon abu ba ne, ba wannan ba ne farau, ba a kanka ba ne aka fara. Duk lokaci da mutum ya yi riko da tauhidi, to za a ce yana zagin manya. Aka ce wa manzon Allah, lakasha tamtal aba, ka zagi iyayenmu da kakanni, wa ibtad dina, ka aibata addininmu, wa safahtal ahlam, ka wautar da hankalinmu, wa shatamtal aliha, kana zagin allolanmu, wa farraktal jama'a, ka raba tsakanin al'ummarmu. Fama bakiya min amrin kabihin illa wa qad ji'tahu fima bainana wa bainak. Babu wani mummunar abu face sai da ka kawo ka yaɗa shi tsakaninmu da kai. Fa in kunta inna ma ji'ta bi hadha hadisi tatlubu bihi malan jama'na laka min amwalina. To idan ka zo da wannan addini ne don ka tara dukiya, don ka yi kuɗi, to za mu tara maka dukiya. Jama'a mun ji? In ka zo ne don ka tara kuɗi, to za mu tara maka kuɗi daga cikin dukiyoyinmu.
Hatta takuna aksarana malan, sai ka fi kowa dukiya a wannan gari. Wa in kunta innama tatlubu sharafa fina, in ka zo ne don ka nemi ɗaukaka a cikinmu, sawwadnaka alaina, za mu baka shugabanci a kanmu, ka je ka ci gaba da shugabantar mu. Wa in kunta turidu mulkan mallakna alaina, in dai kana so ne ka zamanto sarki, to za mu baka sarauta kawai, ka zama kai ne sarkinmu. Wa in kana hadha allazi ya'tika bima ya'tika ri'yan tarahu qad ghalaba alayka, idan ko abin da ya zo maka nan kake ganinsa wato aljani ne da ya shafe ka, ya rinjayi kwakwalwanka, shine kalmar ri'iyan. Idan Balarabe ya ce ri'iyan, yana nufin abin da kake gani ta ɓangaren aljani. Yusammuna tabi'a min aljinni, suna ambaton wato wanda aljani yake bibiyarsa arri'iyu. Suka ce farubbama kana zalik bazalna amwalana fi talabi dib, za mu zuba dukiyarmu domin mu ga cewa mun nemi magani da za ka warke, hatta nubarri'uka min, sai mun tabbatar da cewa ka warke, aw nu'ziraka fi, ko kuma mu baka uzuri idan ma muka ga ciwon ba na warkewa ba ne. Jama'a, mun ji? To me farin jakadar Allah Annabi Muhammad ya amsa musu da shi? Fakala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma bi ma taquluna, duk abin da kuka danganta mini nan, babu ko ɗaya daga cikin abin da kuke faɗan nan a gare wanda yake tare da ni. Ma ji'tukum bima ji'tukum bihi aqlubu amwalakum, abin da na zo muku, ban zo muku da shi ba domin in nemi dukiyarku, wala sharafa fikum, ban zo kuma domin in samu ɗaukaka a cikinku ba, walal mulka alaikum, ban zo domin in yi mulki a kanku ba, walakin ba'asani ilaikum rasulan, sai dai Ubangiji na ya aike ni zuwa gare ku in zo da manzanci, wa anzala alayya kitaban, ya saukar mini da littafi, wa amarani, ya umurce ni, an akuna lakum bashiran wa nadira, in kasance mai albishiri ga wanda ya imani da shi cewa shi ɗan aljanna ne, in yi gargaɗi ga wanda ya kafurce masa da gidan wuta, saboda a lahira akwai wuta. Fa ballagtukum risalata rabbi, gashi yanzu na isar muku da saƙon Ubangiji na. Wa nasahtu lakum, kuma ina nasiha a gare ku. Fa in taqbalu minni, in kuka karɓa addinin nan daga gare ni, ma ji'tukum bihi, abin da na zo muku na addinin musulunci, fa huwa hazzukum fi dunya wal akhirah, shine rabonku a duniya kuma shine rabonku a lahira. In kuka karɓi musulunci da na zo da shi, shine rabonku a duniya kuma shine rabonku a lahira. Wa in tarudduhu, idan kuka maisar da shi alayya, kuka ki ku karɓa, asbiru, to zan yi haƙuri, li amrillahi, na san wannan al'amari ne daga Allah, hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum, sai lokaci da Ubangiji yayi hukunci tsakani na da ku, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama taslima. Faqalu ya Muhammad, sai suka ce, ya Muhammad, fa in kunta ghaira qabilin minna ma aradna alayka, idan ka ce ba za ka karɓa abin da muka tallata maka nan ba, kad alimta annahu laysa ahadun minan nasi adyaqu minna biladan, kana sane da cewa duk cikin mutane da muka haɗu a wannan majalisa babu wanda gidansa yake wato gida na wahala, babu wanda yake cikin gidan kunci. E, me suke gaya masa? Babu wanda ya fito daga gidan talauci, kai ne talaka miskini a cikinmu. La ilaha illallah. Wala aqalla malan, babu wanda ya fito daga gidan da babu kuɗi. Wala ashadda aishan minna, babu wanda yake cikin rayuwa mai tsanani daga cikinmu.
Fas'al lana rabbaka, to ga assignment da za mu baka. Mu dai ka san ba talakawa ba ne, ba mabukata ba ne, ba kuma kaskantattun mutane ba ne, amma ka tambayi Ubangijinka. Fas'al lana rabbaka, ka tambaya mana Ubangijinka, allazi ba'asaka bima ba'asaka bihi, wanda kace ya aiko ka da abin da ya aiko ka nan. Falyusayyir anna hazihi aljibal, ga dutsen Uhud nan, ya mayar da wannan dutse din, allati kad dayyaqta alaina, a wanda wato ka kuntata shi zuwa gare mu, wannan dutse din ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida mana wannan dutsen, ya zo ya danne mu, ko kuma ya mayar da dutsen na ya zame zinari a gare mu baki ɗaya. Wal yabsut lana biladana, ya shimfiɗa mana ƙasar mu kuma ta zame ƙasar wadata. Wal yufajjir fiha anharan ka anhari shami wal iraq, ya bubbugar mana da maremarin ruwa a cikin garin Makka, mu ga ruwa na circulating, ruwa na gudana kamar yadda yake a ƙasar Sham, Syria da kuma ƙasar Iraki. Wal yab'as lana man mada min aba'ina, kuma har in ma yayi hakan ba za mu yi imani da Ubangijinka ba sai in ya fito mana da kakan kakanninmu daga cikin kaburbura, sun fito sun ba da shaida cewa kai Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah. Wal yakun fi man yub'as lana Qusay bin Kilab. Idan kuma kana so mu yi imani daga cikin kakanninmu da za a fitar, mu yarda cewa kai ɗin nan annabin gaskiya ne, akwai Kusayyu ɗan Kilab, kakan manzon Allah na bakwai ko na takwas. A fito da shi, shi ma ya fito, tun da shi kakan Larabawa ne, ya yi mana bayani, ya ce wannan jikan nasa manzo ne na gaskiya daga Allah. Fa innahu, to lallai in kai haka, fa innahu, lallai shi Kusayyu kana ya kasance shaykhan saduqan, tsoho ne mai gaskiya, mutum ne mai gaskiya. Fasa'alahum amma taqul, fas'alhum amma taqul, ka tambaye su dangane da abin da kake cewa, haqqun hu am batil, gaskiya ne ko karya? Mu tambaye shi kai, fa nas'aluhu, mu tambaye shi Kusay bin Kilab, haqqun hu am batil, gaskiya kake faɗa ko karya? Fa in sana'ta ma nas'aluk, in ka aikata ma sa'alnaka, abin da muka roke ka nan, wa saddaquk, to za mu gaskata ka. Wa arafna manzilataka inda Allah, kuma za mu gane matsayinka a gurin Allah. Wa annahu ba'asaka rasulan, to lalle za mu gane cewa shine kuma ya aiko ka manzo, kama ta kulu, kamar yadda kake cewa. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce musu, ma bi haza bu'istu, ba don wannan jayayyan ne aka aiko ni ba. Inna ma ji'tu min indillahi bima ba'asani bihi, na zo daga gurin Allah, ya aiko ni da abin da ya aiko ni da shi. Faqad ballagtukum ma ursiltu bihi, ni kan na isar muku da abin da aka aiko ni da shi. Fa in taqbaluhu, in kuka karɓa, fa huwa hazzukum fi dunya wal akhirah, shine rabonku a duniya kuma shine rabautarku a gidan lahira. Wa in tarudduhu, idan kuka ki ku karɓa kuka mayar mini, a asbiru li amrillah, zan yi haƙuri don na san tafarkin da'awa haka yake, hatta ya Ubangiji ya yi hukunci a tsakanina da ku. Qalu, suka ce, fa in lam taf'al lana haza, in baka aikata wannan abin da muka tambaye ka ba, fa khuz li nafsika, to ka kare kanka mana, ka karɓa wa kanka. Fas'al rabbaka an yab'asa malakan yusaddiquka, ka roki Ubangiji ya aiko mala'ika ya soko daga sama, mala'ika ya zo yana binka a baya, yana gaskata ka, yana cewa gaskiya Annabi Muhammad ya zo da shi.
In ka yi haka, wa yuraji'una anka, kuma ya dawo da mu daga abin da muka ɗauka a kanka. Wa tas'aluhu, kuma ka sake roƙon Ubangijinka, fa yaj'al laka jinanan, ya sanya maka gonaki, wa kunuzan, ya sa maka taskoki na dukiya, wa kusuran, ya yi maka gida na bene, min zahabin wa fidda, wanda aka gina shi da zinari da azurfa. Wa yughnika biha amma naraka, ya wadata ka, ya fitar da kai daga talauci da muke ganin ka kake rayuwa a ciki. In kai haka, tabtaghi, to fa innaka taqumu bil aswaqi, ai mu mun ganka yanzu haka yadda bayin mu suke shigan kasuwa, haka kai ma kake shigan kasuwa. Shi yasa a can cikin Suratul Furqan suke cewa mali hazar rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wai wannan manzon yake cin abinci? A'a, mu mun fi son mu ga manzo kamar mala'ika, baya ci, baya sha, baya bacci, baya aure, baya gajiya, baya cuta, baya kaza. Sanar kuma me yasa yake shigan kasuwa neman kuɗi? Tunda yana da Ubangiji, Ubangijin ya bashi kawai mana, ba tare da ya azurta shi, ba tare da ya nemi arziki ba. Ka san haka wasu suke gani. In ka zo kana musu wa'azi, sai su ga cewa, sai su fara dubawa. In suka kalli agogon hannunka, suka kalli zobenka, suka kalli kaya da suka sa, kai, wannan fasa matalauci ne murza hancinsa yake gaya mana abin nan. Wallahi haka za su ɗauka. Saboda haka, wataltamisu ma'ashi kama naltamis, ga ka kana neman kayan rayuwa kamar yadda muke nema, hatta na'rif fadla manzilataka min rabbika. In kana so mu gane falalanka daga wajen Ubangijinka, to ka roki Ubangijinka ya maka abin da muka faɗa. In kunta rasulan, in kai manzo ne, kama taz'um, kamar yadda kake riyawa. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce musu, ma ana bifa'ilin, ba na aikata ko guda ɗaya daga abin da kuka tambaye ni ba. Ma ana billazi yas'alu rabbahu haza, ni ba zan kaskantar da kaina ba in roki Ubangiji na wannan kaskantattun ababe da kuke tambaya na in zo da shi. Wa ma bu'istu ilaikum bihaza, kuma ba a aiko ni ba domin in nuna muku duniya. Ba a aiko ni ba domin in wato in nuna muku duniya. Walakin Allah ba'asani bashiran wa nazira, sai dai Allah ya aiko ni ne in zame mai albishiri, mai gargaɗi. Fa in taqbalu ma ji'tukum bihi fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah, wa in taruddu alayya asbiru li amri Allah hatta yahkum Allah bayni wa bainakum. Qalu fa asqit as-samaa kama za'amta anna rabbaka in sha'a fa'ala zalika. Suka ce to ga tambaya na gaba, in dai ba za ka yi wancan ba, to ka roki Ubangijinka ya sarayo da sama a kan mu, saman ta binne mu, mu gagara motsi, mu gagara komai a duniya. Fa inna lan nu'mina laka illa an taf'ala, ba za mu taɓa imani da kai ba sai in ka yi haka. Faƙala lakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zalika ila Allah in sha'a fa'ala bikum zalik. Wannan al'amarin Allah ne, in Allah ya ga dama zai aikata haka yadda kuka rokan nan, in ya ga dama kuwa zai ƙyale muku rayuwarku sai kun mutu ku je ku same shi. Faqalu ya Muhammad, ama alima rabbuka, sai suka ce Ubangijinka wai bai sani ba ne, anna sanajlisu ma'aka, Ubangijinka bai sani ba ne cewa za mu zauna tare da kai a yammaci yau, wa nas'aluka amma sa'alnaka anhu, kuma za mu tambaye ka waɗannan tambayoyi da yanzu muka tambaye ka ya gagare ka, wa natlubu minka ma natlubu, za mu nemi abin da muka nema daga gare ka, fa yuqaddim ilayka wa yu'allimuka ma turaji'una bihi, Ubangijinka ya sanar da kai abin da zaka dawo mana da shi. Kaga suna inkari cewa babu Allah kenan. Wa yukhbiruka ma huwa sani'un Allahnka bai baka labarin abin da zai aikata ba fi zalika bina, idan muka yi maka wannan tambayoyi? Idza lam naqbal minka ma ji'tana bihi, idan ba mu karɓi abin da ka zo mana da shi ba, me Ubangijinka zai yi mana? Faqad balagana annahu inna ma yu'allimuka hadha rajulun bil Yamama. Kai, mu fa labari ya same mu cewa wani mutum ne daga cikin kabilar Banu Yamama, kabilar Musailamatul Kazzab, daga cikinsu ne aka samu wani mutum yake zuwa ya koya maka waɗannan tasuniyoyi da kake zuwa ka koya wa mutane. Kaji Qur'ani wai asatirul awwali suke kiran Alqur'ani mai girma. Suka ce tunda da ka wannan, to mu mun gane cewa daga kabilar Banu Yamama ake koya maka wannan abin da kake karantar da mutane. Yuqalu lahu Rahman, wannan mutum daga kabilar Yamama ana kiransa Ar-Rahman. Wa in shi yasa suka ce mun kafircewa Ar-Rahman. Allah ta'ala ya ce kulidullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Wa inna wallahi la nu'minu birrahmani abadan. Suka ce mu ba za mu taɓa yin imani da Ar-Rahman da kake ce wannan ba har abada. Faqad a'adharna ilayka ya Muhammad, mun yi yankan hanzari na ƙarshe gare ka. Amma wallahi la natrukuka, ba za mu taɓa ƙyale ka ba. Wa ma fa'alta bina hatta nuhlikaka aw tuhlikuna, ba za mu taɓa ƙyale ka ba ko ka halaka mu ko kuma mu halaka ka. Kaga fito na fito na ƙarshe ke. Wa qala qailuhum, sai wani mai magana daga cikin su ya ce nahnu na'budul mala'ika, ka gaya wa Ubangijinka daga yau kuma za mu ci gaba da bautar mala'ika. Wa hiya banatullahi, domin mala'iku ‘yan matan Allah ne. Wa qala qailuhum, wani daga cikin su ya ce, shi yasa suka ce al mala'ikatu banatullah, mala'iku ‘yan mata ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala qailuhum, wani daga cikin su ya ce lan nu'mina laka hatta ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila, ba za mu yi imani da kai ba hatta ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, sai ka zo da Allah da mala'iku, muna ganin mala'ikun kuma ido da ido, ba wai ka ce mana ga mala'ika ya zo maka ba tare da muna ganin komai ba, ka ce mala'ika ya zo maka mu yarda, ba za mu taɓa yadda ba. Kabilan bi ma'ana iyanan, ido da ido. Falamma qalu zalika, yayin da suka faɗi haka, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anhum, manzo Allah sai ya tashi ya bar wannan majalisa da su. Wa qama ma'ahu Abdullahi bin Abi Umayyah bin al-Mughira, Abdullahi dan Abi Umayya dan Mughira sai ya tashi da shi, bin Abdullahi bin Umar bin Makhzum, wa huwa ibn ammatihi, shi kuwa dan goggon manzon Allah ne. Shi ma ku ji abin da zai gaya wa manzon Allah. Madadin yayi pleasing din manzon Allah, ya sawa manzon Allah sanyi a ransa, to bari ku ji abin da ya ce. Ya ce Ibnu Atikata, shi wato wannan shine dan Atika, ibnati Abdul Muttalib. Faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, ya ce wa Annabi Muhammad, arada alayka qaumuka ma aradu, mutanenka suka bijiro maka wannan ababen na kuɗi, na mulki, na ɗaukaka, na sarauta, na kaza da kaza da kaza, duka suka bijiro maka. Falam taqbalhu, baka karɓa ba, minhum, daga gare su, babu tayin da suka maka wanda ka karɓa, kuma gashi kana fama da talauci. Summa sa'aluka li anfusihim umuran, suka tambaye ka wasu al'amura a karan kawukansu, li ya'rifu biha manzilataka min Allah, domin su gane matsayinka a wajen Allah. Falam taf'al zalika, baka aikata hakan ba. Sun nema ka fito musu da kakanninsu daga kaburbura, ka soko da gida na bene wanda aka gina da zinari da azurfa, ka bubbugo da ruwa, duka waɗannan baka yi ba. Falam taf'al zalika. Summa sa'aluka an tu'ajjila lahum ma Tukhawwifuhum bihi min al'adha, kuma sun nema daga gare ka wannan azaba da kake ce zai zo in ba su yi imani ba, ka kawo azabar da gaggawa ya same su yanzu yanzu nan. Kaki baka yi ba, fa wallahi la uminu bika abadan, ya ce to ni ma ba zan yi imani da kai ba har abada, hatta tattakhiza ila sama'i sullaman, sai in ka tashi ka hau sama, ka sa sani ka haura zuwa sama, summa tarqa fihi, ka haura zuwa sama, wa ana anzuru, ina kallo kana haurawa cap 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 har zuwa sama, hatta ta'tiyaha, ka haura ka shiga sama, wa ta'tiya ma'aka bi nuskhatin manshura, ka zo da littafi wanda yake rubutacce, ma'aka arba'atan minal mala'ika, mala'iku huɗu su yi escorting naka, su rako bayanka, su zo suna gaskata cewa littafin nan daga wajen ubangijinsu ya sauko. Yashhaduna annaka kama taqulu, suna cewa lallai kamar yadda ka faɗan nan haka yake. Wai mulla, na ranse maka da Allah ya Muhammad, law fa'alta zalika lazanantu anni la usaddiquka, kai idan ma kai haka fa bana zato zan gaskata ka. Summa sarafa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wan sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila ahlihi hazina. Ya tafi ya bar manzon Allah, manzon Allah ya tafi zuwa ga Nana Khadija, manzon Allah yana fusace, yana cikin damuwa. Asifan, manzon Allah yana cike da damuwa, lima fatahu, ga abun da ya sere masa na karɓar waɗannan mutane ba su musulunta ba, mimma kana tami'a, daga abin da yake kwaɗayi fihi min kaunihi hina da auku, wa lima ra'a min muba'adatihim iyahu, da kuma yadda suka yi nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa anzalallahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi guda uku. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati kabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى za mu tsaya a nan, idan Allah ya kai mu sai gobe za mu ɗaura. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.